أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Kamar yadda na yi fara bayani a wancan darasinmu, nake cewa muna da wata doguwar tafiya a gabanmu, amma ina magana ne da musulmi mumini. A musulmi daban, musulmi mumini daban. Musulmi daban ya san Allah gaskiya ne da manzo Allah, kuma ya san zai mutu, amma sai ya ga dama yake sallah, azumin ma sai ya ga dama zai yi, dukkan wasu ayyuka na alkhairi sai ya ga dama. Musulmi mumini kuma zai yi ibadar, kuma zai ji tsoro a cikin ibadar, kuma yana kwaɗayin Allah ya karɓa. To tafiyar take gabanmu tafiya ce ta mutum ɗaya, ko namiji ne ko mace ce. Kuma guzirin nan yanzu za ka nema kafin tafiyar ta zo. Kuma wannan guziri ba siyansa ake yi da kuɗi ba, balle a ce haɗa kayan miya ko kayan cefane ko kayan abinci. A'a, da kalmar shahada ake neman wannan guziri, saboda doguwar tafiyar da in an yi ta ba za a dawo ba. Kuma duk matsayin da kake da shi a duniya, ko meye matsayinka, duk ƙaunar da matanka suke maka ko 'ya'yanka ko aminanka, ba wanda zai raka ka. Kai kaɗai za ka tafi. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Babu wani abu ga mutum sai abin da ya yi, kuma Allah zai nuna maka shi. Wannan dogo tafiya ita ce numfashin ƙarshe. Masu wayar hannu sun san matsayin yin magana har idan ta yawa, kuɗin da ka sa cikin wayar hannu ya ƙare, a ce maka saura minti 1, 1 minute. Kaga a nan nuna maka ake yi, in ka ci gaba za ta tsaya, ko kuma ka dakata ka nemo kuɗi ka sake ƙarawa a cikin wayar don ka ci gaba. Masu tafiya da mota ko babur sun san matsayin reserve. Mai ya ƙare amma ya je reserve. Ana nuna maka duk inda fa ka sami gidan mai, ka yi ƙoƙari ka tsaya ka zuba don kada motar ta tsaya. To duk mutumin da alƙalami ya hau kansa, ko ya yi gemu, ko ya yi furfura, ko ta fara jinin al'ada, ko ta fara ɗaukar ciki, to an fara nuna maka fa kai fa ba na jiya ba ne, kai ɗin nan na yau ne. Alƙalami ya hau kanka ko ya hau kanki. In ka yi alkhairi za a rubuta, in ka yi sharri za a rubuta. To mun yi sa'a mu al'ummar Annabi Muhammadu. Idan mutum ya niyya zai yi alkhairi, shaidan ya zo ya ce kar ka yi, ya sa maka are ya ce kar ka yi, bari. Sai Allah ce ko rubuta masa lada ɗaya, ya yi niyya alkhairi amma shaidan ya masa huɗu ba ya fasa, to a ɓata wa shaidan, a ba shi lada guda. Idan kai niyya za ka yi sharri, sai kuma ka ce kai wannan ba shi da kyau, sai ka ce ka fasa, to nan ma ka yi sa'a. Sai Allah ce fasawa da kai nan wannan niyya sharri, Allah ce ku ba shi lada guda ɗaya. Idan kai alherin kuma shaidan ya yi kokawa da kai, ka da shi, kai alheri guda ɗaya, sai Allah ce ku rubuta masa lada, a ƙara masa matara. Idan kuma kai niyya za ka yi sharri sai ka yi, sai a ce a rubuta maka lada, ai a rubuta maka laifin wannan sharrin. To in ka tuba kuma Allah sai ya gafarta maka. In kai nagari kuma sai Allah ya rubuta maka. To mu mun yi sa'a al'umma manzon Allah, idan kai aikin lada, mala'ikan da yake maka rubutun lada baya shawara, sai ya rubuta a cikin fayil ɗinka kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Idan kai sharri, mala'ikan hagun sai ya shawara da mala'ikan dama, Yace kaga yayi laifi, na rubuta, sai ce ƙyale shi, ko zai tuban anjima, ko kuma zai yi wani aikin alkhairi in anjima. To ka yi zunubi yanzu, garin miƙa ko garin ta suka ce la ilaha illallah, sai ce to ka gani, la ilaha illallah da 10 misali, mu ɗauki biyar mu share masa wancan laifinsa biyar, mu tabbatar masa da lada biyar a cikin littafinsa na kyakkyawan aiki. Wannan fa mu al'ummar Annabi ne muke da wannan, amma sauran al'ummai Allah bai musu wannan gata ba. Mu kuma albarka manzon Allah muka ci. To wannan tafiya da take gabanmu, duk lokacin da gari ya waye kwananka ya ragu. Yanzu na fara maganan nan na samu minti 2 ko 3, to wannan mintuna fa sun ta ba za su dawo ba, sai wanda yake gaba. Gari ya waye ka farka, to ka tsaya ka yi tunani. Za ka fita kasuwa ko ofis, akwai mala'ika ɗaya a damanka da hagun, akwai shaidan yana zuwa maka ina cewa to ka fara fa da sharri yau, ina ne inda sharri yake, tafi ka yi. Mala'ika yana nuna maka tafi ka aikata alkhairi saboda shi za ka riska a kabarinka. Wannan kuma na cewa tafi kai sharri, yaushe za ka mutu da ƙuruciyarka da dukiyarka da mulkinka da ƙasaitarka, ka ƙyale shi kawai, yi abin da ranka ya ga dama, ai mutuwa ba za a gaya maka ba. To waɗannan su ne abin da shaidan yake zuwa. Falata gurran da kuma hayati duniya wallahi gurran kun billahi al-gharur. Kada duniya mai ruɗi ta ruɗe ka, kada duniya mai ruɗi ta ruɗe ka, kada shaidan ya ruɗe ka ya ce maka ba a kaza, ba za a yi kaza ba. In ya ruɗe ka ka bi, ka shiga uku. To lokacin da kwananka ya ƙare ko kwananki ya ƙare ko kwanansu ya ƙare, ai wani ba a gida yake mutuwa ba, karo ake da mota da mota su kama wuta. Wani jirgin sama ne yake faɗuwa da shi ya ƙone gaba ɗaya ma a nemi gawarsa a rasa. Wani a cikin teku yake nutsewa, wata dabbar ruwa ta cinye shi. Wani kuma garu ne yake faɗa masa ko gini ya mutu. Wani kuma yana kan gadonsa a gefen matarsa, ba ta san ya mutu ba, shi ma bai san ta mutu ba, sai dai a ce ya mutu ko ta mutu. To yadda mutuwa ta riski mutum, amma mai tanadi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Allah zai karɓi ransa, yana hannun As-Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha, yana tsakanin ƙirjinta da cinyarta, ta rungume shi. Akwai aswaki, sai Annabi ya kalli aswakin, sai ta ce masa kana so ne? Saboda ya kasa magana saboda zafin ciwo, sai nuna da kansa yana so. Sai ta sa a bakinta, ta juya, ta juya, ta juya, aswakin ya yi laushi, ta goga wa Annabi a cikin bakinsa. Shine take cewa manzo Allah bai bar duniya ba sai da yawun baki na game da yawun bakin manzon Allah. To yana hannunta, ina cewa la ilaha illallah, mutuwa tana da ɗaci, mutuwa tana da kaza. To duk da ya shi ya roƙi Allah mu a rage mana, shi a bashi nauyin saboda ƙaunar al'ummarsa. To amma dai malamai suna gaya mana jan rai kafin rai ya fita ya yi kama da sarin takobi sau 1000, ko kuma kamar yadda mai kamun kifi yake jefa fatsa a cikin ruwa, kifi ya zo ya kama, ko kuma a sa maka wani abu a jikin jijiyarka kamar ƙarfe ko wata ko fatsa ta kamun kifi, a kama a bincika da ƙarfi, to fitar rai ya fi wannan. Amma kuma sai ka ga wani cikin yardar Allah kamar bacci, wancan wannan zai'ati garka, wannan kuma wannan shiɗati na shiɗa, wani kamar bacci Allah ya kawo masa sauƙin mutuwar, wani kuma ya dinga kakaci yana ihu. To amma irin waɗannan miyagun ayyukan da suke a duniya ba su nemi gafara gurin Allah ba, ba su canza ba, shi yake zuwa musu. Wani zai mutu da ihu, wani zai mutu da ashar, wani zai mutu da miyagun maganganu irin abin da ya saba yana yi, wani zai mutu da zikiri, wani da salatin manzon Allah, wani da kalmomi na alkhairi.
Haka zai mutu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya yana hannun Sayyida Aisha. Amma abin mamaki, wannan baiwar Allah da ta rungume khatimin nabi'ina, imamul mursalina, ya bar duniya a hannunta, aka binne shi a ɗakinta, ita ta ba da labarin ya bar duniya, amma wayo ita ake zagi. To in an zage ta, ni a gurina da mijinta ake, domin duk wanda ya zo ya ce maka wani matar ka mutuniyar banza ce, to ni ina tsammanin shi mijin ne ake so a ce mutumin banza ne. Domin kuma Allah Tabaraka wa ta'ala wallahi ba zai bar ƙazanta a cikin gidan manzon Allah ba har ila yawmil qiyamah. A ce Allah ya bar annabi da ƙazanta a gidansa mai tsarki na farko, mai tsarkin ƙarshe, a ce a bar ƙazanta a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba zai yi ba. Ko kai aka ce babarka mutuniyar banza ce, watakila za ka kalli ubanka, ko kuma za ka duba dai ubanka ake so a ciwo mutunci. To balle matsayin manzon Allah da wannan matarsa, farkonta Aisha ce, ‘yar Saidina Abubakar. Ba a makala mata lambobin radiyallahu ta'ala anha ba. Aisha ce tsura, ‘yar Sayyidina Abubakar. Shi ma a lokacin idan da bai haife ta ba, ‘yar Aisha, ‘yar Abubakar. Da girma ya samu kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ta zauna, sai ya zama Sayyidina Abubakar. Ita kuma tana da ƙarancin shekaru, don ba zan ce da Aisha yarinya ba, tana da ƙarancin shekaru. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Allah ya yi wa matan annabi tambari, ya ce wa azwajuhu ummahatikum, matan manzon Allah iyayenku ne. Sai a saida Aisha ta rikide daga radiyallahu ta'ala anha, sai kuma ta koma ummul muminina, sai kuma ta zama uwar muminai. Maganar babba ce. Daga ya sai ta rikide. Yanzu talaka yana iya haihuwar ɗa, ɗan ya zama minista ko ya zama gwamna, ɗan ya zama minista ko ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa. Daga ɗanka ya rikide ya zama shugaban ƙasa har kai ma uban, sai dai in ya shigo gurinka sai ya ajiye shugaban ƙasarsa, kai kuma shine kai ne shugabansa na duniya, kai ne shugabansa na lahira. Saboda haka ‘yan uwa, mutuwa tana bin kowa. Na kawo wannan ne ina mana wankin hanya, saboda ina da darasin zai ɗauki makonni ina ci gaba da yin Allah yadda. To lokacin da kwana ya ƙare, karka yi sake da rayuwa. Lokacin da kwana ya zo ƙarewa, shaiɗan yana zuwa, za a saukan maka da wata irin kishirwa, kamar yadda shashin wasu malamai suke magana. Shaiɗan ya zo da ƙwariya da ruwa ya kaɗa, ka ce ba ni ruwa in sha, ya ce ba zan baka ba sai ka ce Isa ɗan Allah ne. Sai ka kau da kai, sai kuma dawa gefe ya kaɗa, ban ruwa in sha, ce ba zan baka ba sai ka ce Uzairu ɗan Allah ne. Ya yi maka na uku, ba ni ce ba zan baka ba sai ka ce duk abin da Muhammad ya kawo ƙarya ne. Yana so ya raba ka da imani. Mala'ika yana cewa kar ka faɗi, ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Wani gab da mutuwarsa yake musulunta, wani kuma sai ya sha wuya. Ai annabi yana da yaro ba Yahude wanda yake masa aiki a gida. Saboda haka yaron gida ana iya ɗaukar musulmi da wanda ba musulmi ba in zai kyautata maka aikin da ka sa shi. Wannan yaro ba Yahude ne yana wa annabi aiki a gida. Sannan manzo Allah bai gaishe ba, sai shi ina yaron nan? Ce ya Rasulullah, ai bai ji daɗi ba. Sai annabi ce ku tashi mu je mu gaishe shi. Saboda iya mu'amala ta annabi Muhammadu, iya mu'amala da shi bil mumini na ra'ufur rahim ne, wanda ma ba mumini ba zai jawo shi. Sai ya je ya sami yaron, annabi ya zauna, ya ce ya jikinka? Ya ce ina samun sauƙi. Sai ce ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sai yaron ya kalli ubansa, sai ya kalli annabi, sai uban ya ce mar a ɗi bi abin da baban Kasim ya gaya maka.
Sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai annabi tashi ya ce Allah na gode maka da ka tserar da wannan yaro daga shiga cikin wutar jahannama. Sai ya mutu yaron. Shi sallan ma bai yi ba, balle ma azumin. Ya zo ashe dama a master list dan aljanna ne, amma a zahiri gashi kafiri ne. To wani kuma yana aikin addinin, sallace, azumin ne, menene, amma a master list kuma dan wuta ne. Shine ai kun manta, ku tuna makarantar islamiyya, inna ahadukum la ya'malu bi amali ahli jannati hatta ma yakunu baynahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu ahli kitab wa ya'malu bi amali ahli an-nar ko ahli jannati fa yadkhulaha. Wani sai ya zo dab da shiga aljanna ashe dan wuta ne. Wani sai ya zo dab da shiga wuta ashe dan wuta ne. To yan uwa musulmi, ashe dan aljanna ne. Saboda haka mu yi tunanin ranar fitar ran ƙarshe. Ku tambayi likitoci masu aikin asibiti, musamman masu yin jinya, su suna kallo. Wani lokacin in ciwo ya ciwo ga mara lafiya, suna gane mutuwa zai yau, da wahala da wahala ya sake kwana, saboda irin halin da yake ciki. Majina ta sako, har ma sai an sa wani inji ana zuƙe masa majina saboda ya samu damar yin numfashi. Wannan ma sai masu gata. Numfashi yana neman ya ɗauke, ido ya kafe, ƙafafuwa suna ban kwana. Wal taffati saqu bi saq ila rabbika yawma idhil fala saddaqa wala salli. To wannan muna neman tsari ga Allah, Allah ya tsare mu. To lokacin da aka zo fitar da rai, shine yake ganin ido ya buɗe, wato mamacin ko mamaciyar ran yake kallo, inda ran ya dosa shine wanda suka sani da sun zo sai a rufe masa ido haka, sai kuma a cewa ne ya mutu. To dama kowane mutum ina da masaukai guda biyar. Masaukin farko, kana tsatsan mahaifinka, mahaifiyarka ba ta yi ciki ba. Ranar da mahaifiyarka ta samu ciki, ka fita daga masaukin ɗaya ka koma masauki na biyu, mahaifar uwa, nan ne kuma wajen zamanka. Ranar da ka za ka fito duniya, ka fito duniya kuma ka yi kuka aka yi guda, to shine masaukinka na uku. To ranar da kwananka ya ƙare aka ɗauki ranka yanzu, shine masaukinka na huɗu. To aka ɗauke ka kuma aka kai ka kabari, shine masaukin na huɗu. Kabarinka ne masauki na huɗu. Me za ka samu? Abin da ka yi shi za ka tarar a gurin. Idan alkiyama ta tsaya kuma, masaukinka na biyar, ko ka tafi aljanna ko ka tafi wuta jahannama. To wannan shine abin da malamai suke kiranmu mai guzirin waɗannan ranaiku. Ba a hana ka neman abinci ba, ba a hana ka neman arziki ba, ba a hana ka yawon neman duniya ba, amma kar ka manta lahira. Kuma ko me kake ciki ka kula da istighfari da yawan salati ga Annabi Muhammadu da ayyuka na alkhairi. Kuma kullum ka dinga kula da lokacin sallah. Ita sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Ita sallah ko kawa take da mugun aiki. Ka sha giya jiya, ka sha giya ɗazu, ka zo ka yi sallah, to da sallar da giyar ko kawa suke. Ka yi kaza jiya, ka yi kaza ɗazu, kuma ka zo ka tsaye da sallah, to da sallar da wannan mugun aikin ko kawa suke yi. To in Allah ya taimake ka, sallar ta kada miyagun ayyukanka, ta hana maka wannan, ya rage kaɗan za ka mutu. In sallar ta sha gabanka, sai ka watsar da wannan, sai ka ce Allah na tuba, sai ya ce na karɓe ka, na gafarta maka. To lokacin da kwana ya ƙare aka cire maka rai, kuma shi kenan, kuma sai a yi kuka. Ga ka dai kai ɗin kai ne, ashe da ma ran shi ne kai. To yanzu da babu magana ta ƙare. Ashe ran nan, wato mutane masu mulki su yi haƙuri wajen kyautata wa talakawa da bayin Allah. Wato iska da muke shaƙa da wadda muke numfashi ta hanci da ta baki, ba don Allah ne yake riƙe da ita ba, tasa ce, ya riƙe kayansa, to wani mai mulkin ba zai ba talakawa ba. Wannan iskar ta sama da muke shaƙa take tahowa gare mu, waɗannan marasa imanin wasu daga cikinsu, wallahi da a hannunsu take, da sayarwa suke yi, wallahi duk wata sai sun ƙara kuɗi.
Sai ta zama jaraba, ta zama bala'i, saboda su tara abin da ba za su iya cinyewa ba, amma ba za su iya sakarwa bayin Allah su more ba. Amma da yake iskar ta Allah ce, kaga iska a sama, iska a ƙasa. In kana tafiya da mota aka ce bismillah mu tafi mana, kace ai ba iska, ashe taya ɗaya ce ta sace, iska ce take tafiya da kai. Mota ta tafasa, ashe iska ce, lagireto ya tafasa, saboda fanka ba ta ba da iskar da lagireto zai sanyi, lokaci ya wuce, iska ce ashe. Jirgin sama iska ce, in ya tafi sai ya zubar da ita tukuna, ya kwashe ta ya ɗiba, ashe iska ce. Ko ma menene, iskar nan tana da muhimmanci. To ka mutu dai iska ta ƙare, kuma a zuwa a kuka, wanda bai sai shigo ɗakinka ba ko gidanka shi za a kira. A lokacin babu kiran manya, dogaranka, securitinka, sojanka da 'yan sandanka, ba wanda za a kira zai maka wanka. Kowa ya koma baya, ya san kun yi sallama har abada, kuma bai san da za a kai shi ba. Koma baya za a kira, koma baya. Ana iya cewa ma a kira mai gadin ka don mutumin kirki ne, ko yana maka kiran sallah ko yana kaza, sai a ce ya shigo. Bai taba sanin da kake kwana ba. A kirawo liman wani makoci, a kira ladan na can unguwa kaza, koma baya ma za a kirawo su, za a kirawo su zo su cire maka kayan da yake jikinka. Kuma in ma za a yi maka wanka a ɗakinka, ɗanka ko matarka ko abokinka zai ce za a ɓata ɗakin da ruwan wankanka, za a ɓata ɗakin da ruwan da za a yi maka wanka, sai a ce ku kai shi daga can. Wai masoyinka ne yake gaya maka wannan. Ya kamata lallai mu tuna Ubangiji, yan uwa musulmi, mu san za mu tsaya gabansa daidai gwargwado. Sannan a fito da kai, a dinga juya ka kamar ganda ko kamar jinjiri ko kamar yaro mai kiwar a yi masa wanka, a juya shi a nan, a juya ka a nan, a samu kuma a yi maka wanka. Wani za a yi masa wanka fuskar safara tas, Allahu akbar, ya yi kyakkyawar mutuwa. Wani ma har da murmushi, wani kuma a ga fuskar ta canza, halittar ta canza. To nan mai wankan gawa an hana shi ya faɗa. In ka ga wani sauyi a jikin mamaci, za ka yi masa wanka, ka nema masa gafara, ka yi shiru, kar ka faɗa. In ka ga kyakkyawar siffa, ka faɗa, ka ce kai, yau na yi wankan gawa, na ga abin sha'awa, wance da ta mutu, wane da ya mutu, kai na ga abin fari a jikinsu. Wannan ka faɗa don wani ya tambaya wai me ayyukansa ne, ce kaza, ni ma bari in yi koyi. To sannan a kawo likafani, koma bayan tufa, sarki ne kai, gwamna ne kai, shehi ne kai, gwani ne kai, gangaren ne kai, halifa ne kai, haka za a sa maka, kuma a kama hada ɗaɗɗaurewa. Mutane kuma suna jira a fito da kai, a ɗauko ka, a fito da kai waje. Mutane kuma zo a yi sahu a bayanka, da mai tsegumi da masoyi, wani ma da maƙiyi, wani da ɗan tsegumi, a zo kuma a sau Allahu akbar, kuma a sa Allah a gaba. Allah in mutumin kirki ne, Allah ƙara masa kirki. Allah in ba na kirki ba ne, Allah karɓi kirkinsa, Allah kar ka haramta man ladansa, Allah ka yafe masa, Allah ka yi masa kaza. Sannan kuma a biyo ta gidan manzon Allah, a kama kafa da annabi, ana neman Allah ya baka gafara. A kama kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kama kafa da annabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Sannan kuma assalamu alaikum, ai sallama. To yan uwa, bari in sa birki anan, naga ana nuna min hannu, ana daga min hannu. Amma yan uwa, wallahi mu yi ƙoƙari mu yawaita istighfari, mu yawaita salati ga Annabi Muhammadu. Wannan taro zuwa gurin mauludi, mu je mu kwana gurin maulidi, wallahi sai ka yi abin da annabi yake so. Ana kiranka sharifi ne kai, wallahi sai ka dawo hanyar kakanka, in ma sharifin ne kai, mai annabi ya yi? A'a, kai halifa ne, ka gaji mahaifinka, wallahi sai ka dawo mai mahaifinka ya yi na alkhairi, domin kai koyi da shi, domin kai ma ka samu wannan alkhairin.
Allah ya tsare mana imani da mutuncinmu da addininmu. Allah ya tsare mana ƙasarmu da iyakokin ƙasarmu. Ka kiyaye mana sharrin miyagun makota da 'yan da ƙayar baya gida da waje. Allah ka sa mu gama lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.